Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'daytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A yau da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu tattauna ne akan hijira zuwa Madina almunawwara ala sakiniha afdalus salati wa atammu taslim. Amma ita wannan hijira da Annabi alaihi salam ya yi aba ce wacce take mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar alheri, wadda ita ce ta canja tafiyar tarihi na duniya. Don haka ita wannan hijira ba abu ne mai sauƙi ba, ba tafiya ba ce irin ta shaƙatawa, ba tafiya ba ce irin ta buɗe ido. Tafiya ce wadda mutum zai bar mahaifarsa bari na har abada, zai bar 'yan uwansa, zai bar ahalinsa, hanyoyinsa na neman arziki gaba ɗaya zai rabu da su saboda aƙidarsa kuran. Saboda haka wannan tana buƙatar shiri in ana buƙatar a yi wannan. Don haka akwai shimfiɗa da tsare-tsare da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi saboda ita wannan hijira. Shimfiɗa ta farko ita ce Annabi alaihi salatu wassalamu ya bijirar da musulunci a gurin ƙabilu daban-daban. To amma ya mai da hankali alaihi salam wajen mutanen Madina, wanda a wancan darasi mun faɗi cewa sun zo su nemi taimako su mutanen Ausu, su nemi taimako da mutanen Makka Qurayshawa a kan Khazraju wajen yaƙi. To a nan ne aka samu wani bawan Allah daga cikinsu ya ga Annabi alaihi salamu, Annabi ya yi musu magana akan wannan, shi ya karɓi musulunci. Sauran waɗansu kuma suka bijire. To amma daga nan ne maganar musuluncin ta shiga cikin garin Madina. To a wata shekara da ta dawo, shi ne ta ce ta 12, to sai aka samu mutane da suka zo, wato suka zo daga Madina ɗin. Akwai mutum 12 daga Khazraju, akwai ko mutum biyu daga Ausu suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko in ce su 12, 10 daga Khazraj, biyu daga Ausu. To sun haɗu da Annabi alaihi salatu wasallam a Aqaba ta can garin Makka. To na haɗu da suke da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Aqaba sun yi masa mubaya'a. Amma mubaya'an nan ita ce irin mubaya'ar mata. Akwai mubaya'ar mata. To a lokacin kafin farlanta yaƙi, duk wanda zai mubaya'a irin ta mata yake yi. Me mubaya'ar mata? Su ne akwai waɗansu sharaɗai da Ubangiji ya faɗa a cikin Suratul Mumtahanati. Duk wacce ta zo za ta yi mubaya'a ta musulunta, to Allah sai ya sharɗanta musu. Idza ja'akal mu'minatu yubayi'naka. Na farko shine ala Allah yushrikna billahi shay'an. To su ma haka suka yi Annabi alaihi salam, kowannen su ya yarda ba zai haɗa bauta Allah da wani ba. Sannan wala yasriqna, ba za su yi sata ba. Wala yazinina, ba za su yi zina ba. Wala yaqtulna auladahunna, ba za su kashe 'ya'yansu ba. Wala yatina bi hutanin yaftarina bayna aydihinna wa arjulihinna, ba za su ƙirƙiri ƙarya su dangana ba. Sannan ba kuma za su saba ba. Wala yasinaka fi ma'ruf. Wa'annan su ne sharaɗan mubaya'a ta mata. To kafin farlanta yaƙi, duk maza ma za su yi wa Annabi alaihi salam mubaya'a akan wannan suke masa. To su waɗannan mutum 12 sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a akan waɗannan abubuwa guda wato da na lissafa, banda shirka, ba sata, ba zina, ba kashe 'ya'ya, ba ƙirƙirar ƙarya a ɗora akan abubuwan rayuwa da camfe-camfe, sannan kuma za a saɓa wa abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi ba. To da suka yi wannan mubaya'a za su tafi Madina, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauko saurayi mai zama wanda yake da mazabura da himma, Shine Mus'ab ɗan Umair al-Abdari radiyallahu anhu, da kuma Abdullahi bin Ummi Maktum. Ya ce gashi nan su tafi su bi wa'annan mutane su je Madina don su ci gaba da yaɗa musulunci. Saboda haka aka tafi da shi Mus'ab radiyallahu anhu, tsawon saurayi ne. Mus'abu an je Madina da shi, to mai masaukinsa shine As'ad ibn Zurarata radiyallahu anhu. To da shi suke zagawa da la'asar da rana, gida-gida, riga-riga, yana zuwa yana talla musulunci. To ran nan da la'asar suna zaune, sai Sa'adu ɗan Mu'azu radiyallahu anhu, shugaban Ausu, sai ya sami ɗan baffansa shine Usaidu ɗan Hudayr, ya ce da shi wannan mutum ya zo daga Makka yana wawantar da mu, yana ruɗar raunana, ya kamata a yi maganinsa. Sai Usaid ibn Hudayr ya ɗau mashi sai ya doshe su. Sai Asad ibn Zurara ta ce wannan fa shugaban ƙabilarsa ne, ba alheri ne ke tafa da shi ba. Sai Mus'ab radiyallahu anhu ya ce masa ƙyale shi, in ya zo ya zauna shi kenan, in bai zauna ba ba zan yi magana ba. Sai As'ad sai shi Usaid ibn Hudayr radiyallahu anhu ya zo ya same su ya fara faɗa, in kuna son ranku to ku tashi daga nan gurin, in ko ba kwa so shi kenan duk zan halaka ku. Sai Mus'ab radiyallahu anhu ya ce ba ka zauna ba, abin da nake faɗa in ka gamsu da shi in ci gaba, in ba gamsu da shi ba in daina, ai ba lalle ba tilas. Sai ce ka zo da adalci. Sai ya zauna, to sai karanta masa Ƙur'ani, sai Allah ya haska zuciyar, sai ya ce masa wannan abin ba mai ƙin shigarsa. To shikenan sai ya karɓa. To sai da ya tafi, amma sun tattauna wata irin tattauna mai ban mamaki, domin sai da ya tambaye shi cewa kai ɗin nan ka san cewa jirgin ruwa yana tafiya shi kaɗai? Ya ce a'a. Yana laftawa kansa kaya shi kaɗai? Ya ce a'a. Sai da me? Ya ce sai an lafta masa kaya ko sai an tuƙa shi. Sai ce tun da ka taso kake ganin rana na hudowa sannan kuma ta faɗi, dare ya yi kuma alfijir ya keto, gari ya waye, rana ta yi ta faɗi, wannan abin kana jin zai yiwu ba mai yinsa? Sai ce wannan ya fi tuƙa jirgin ruwa wahala, ya fi shi hikima, na fahimta cewa ba zai yiwu ba mai yinsa ba. Sai ce to idan ka fito daga gida za ka tafi gona, sai ka tadda akushi a rufe, kana buɗe sai ka ga abinci na tiriri mai kyau, shin za ka ci? Sai ce a'a ba zan ci ba. Me za ka yi? Sai ce sai na bincika na ga waye mai shi. Sai ce to abin da zan tambaye ka, da can ba haka kake ba, da yaro ne kai, amma yanzu girma kake har ka zama dattijo, amma baka taɓa jin da aka saka ka a maƙera aka faɗaɗa ka ba, baka lokacin da iyayenka suka yi maka wannan ba, to ka tabbatar jikinka akwai wanda yake da shi kuma shi ke cancanja shi. Sai ce yaro wannan al'amarin naku ba za a ƙi shiga ba, faɗa min yadda ake shiga. To shine sai ya shiga musulunci. Shi kuma can Sa'adu ɗan Mu'azu yana can yana jiransa yana ta huci. Sai ya koma sai ce wannan lamarin ba yanda muke tsammani ba ne, ni na ma shiga. Shi kuma Sa'adu sai kama faɗa, sai ce kai ma je ka. Da ya je shi ma Mus'ab radiyallahu anhu ya masa wannan, shi ma sai ce ba nan in shiga. Sai ya shiga, yana komawa ƙabila Ausu sai ya ce kun san ni? Suka ce eh, waye ne? Ce kai shugabanmu ne. Ya ce in muku magana ko mazanku ko matanku ko yaranku ko ƙana ko manyanku haramun ne, sai dai in kun musulunta. To su ne ƙabila Ausu a wannan ranar duka sai suka karɓi addinin musulunci. To wannan shine abu na farko da aka fara samu dangane da aƙaba ɗin ta farko da aka je aka yi wannan mubaya'a. To da shekara ta dawo, ita ce ta shekara ta 13, suka zo aikin haji su mutanen Madina. Shikenan da suka zo a nan su ma suka haɗu da Annabi alaihi salatu wassalam. Amma mutanen da suka haɗu da shi sai ce za su sake haɗuwa a aƙaba ɗin dai, amma sharaɗi da daddare. In kuma an haɗu da daddaren, duk wanda yake bacci ba za a tashe shi ba, wanda baya nan ba za a yi jiransa ba, sai iya wanda suke nan da su za a yi magana. Annabi alaihi salamu ya tafi cikin dare saboda kar Qurayshawa su ji su kawo matsala su warware abin. Annabi alaihi ya tafi da daddare. A Wannan tafiyar da ya akwai baffansa Abbas radiyallahu anhu, lokacin bai musulunta ba, sai kishi ya sa shi ya bi shi, ce ba na bar shi ba shi kaɗai cikin dare ya tafi cikin ƙabilar da ba a santa ba. Ya bi shi a ɓoye kuma ya riske shi alaihi salatu wassalam. To sai suka je, su kuma suna zara jikinsu ɗaya bayan ɗaya. A cikinsu akwai mushrikai da kuma wancan da suka musulunta sun ba da labarin musuluncin. To shikenan suka zo a hankali a hankali a hankali suna haɗuwa har sai da suka haɗu suka kai mutum 73. Mutum 62 daga Khazraju suke, mutum 11 daga Ausu. Suka haɗu a nan, ba a tashi mai bacci ba, ba a yi jiran wanda baya nan ba. Annabi alaihi salatu wassalamu ya tattauna da su, to sai aka yi mubaya'a ita ma. To a lokacin kafin a yi mubaya'ar akwai Ibn Ma'rur, shine ya tashi ya ce to fa ku sani wannan maganar da ake yi fa yanzu magana ce ta yaƙi. Muddar muka karɓa muka shiga, to yaƙi fa za mu shiga yi da fari da baƙi da na kusa da na nesa. Ya ce kada mu yi masa mubaya'a, yaƙi ya zo ya far mana, mu ce ba mu san zancen ba, mu ce bar mana garinmu. Sai suka ce ba za su yi wannan ba. Sai ce ku sani in fa ya je garin nan namu, dukiyar da muka tara da kanmu da wadda iyaye da kakanni suka tara mana sai fa ta ƙare. Kada haka ta faru mu yi masa tawaye. Suka ce ba za mu yi ba. Ya ce ku sani in ya koma garin nan duk wani da kuka sani babba sai yaƙi ya sharɓe shi. Kar fa ku je wannan abin ku ce masa ba ku san zancen ba. Suka ce ba za su yi ba. To a lokacin ne sai suka ce da Annabi alaihi salatu wassalamu, to abin da muke so da kai, khuz li nafsika wa li rabbika ma shi'ta ko ma ahbabta. Ɗauki sharaɗi ga kanka, me kake so ko me kake so mai ubangijinka. To su da suka tashi suka ce khuz li nafsika wa li rabbika, sai suka fara gabatar da kansa sannan suka ce ubangijinsa. Shi kuma Annabi alaihi salam da tashi sai ce ashtaridu li rabbi, sai fara gabatar da Allah, na shar'anta akan ubangijina an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta masa shi kaɗai, ba za ku bauta wa wani ba shi ba. Sannan sai ya ce ni kuma an tamna'uni, ku bani kariya kamar yadda kuke kare matanku da 'ya'yanku idan na komo garin Madina. Sai suka ce shikenan sun ji sun gani. Ce to idan al'amarinka ya tabbata meye namu? Sai ce falakumul janna, aljanna ce taku. To shine sai suka yi masa mubaya'a alaihi salatu wassalam. To ita ma mubaya'ar tana da kamanni da mafi yawan mutane ba su san yadda ake yin ta ba. Kuma yanayi saboda larura ce ta talabijin zai wuya a iya gane yadda take. Ita mubaya'a da ake yi magana ce ta yarjejeniya da alkawari da ake da mutum da wanda aka yi mubaya'ar a kansa. To shi ko mutum fatar jikinsa iri biyu ce. Akwai fata wannan ta fili da ake kiranta bashara, ita ce ta rufe jikin mutum gaba ɗaya. Dama mutum yana da fata riɓi shida. Wannan fatar riɓi shida da mutum yake da ita banda ta can ciki, to wannan ita ce take kurjewa, ita ce take fitowa. To akwai kuma fata ta tafin hannu, suna kiranta ƙarniya, da tafin hannu na dama da hagu da kuma tafin ƙafa da kuma fatar ido, su kuma zubinsu ɗaya, 'yan gida ɗaya ne. To in an zo mubaya'a kowace fatar sai ta samu nata rabon. Don haka Annabi alaihi salamu hannunsa yake ɗagawa haka a sama, shi kuma wanda zai yi zai shigo da nasa ƙasa. In ya shigo da nasa ƙasa, in ya shigo da nasa ƙasa shi kuma to zai yi, in ya shigo da nasa ƙasa zai saka hannunsa shi wanda zai mubaya'ar hannunsa sai ya taɓa, hannun Annabi sai ya taɓa nan ɗinsa. Nan na Annabi alaihi salamu ya haɗu da nan nasa. To da hannunsa na dama ya wakilci na hagu, ya wakilci tafin ƙafa na dama, ya wakilci tafin ƙafa na hagu, ya wakilci fatar ido. Sannan kuma inda Wato ya taɓa hannun Annabi, ya taɓa fatarsa wannan, to ita kuma ta wakilci sauran jikin gabaki ɗaya. To in ya saka hannun haka, in an yi wannan to za a yi haka, sai wannan dandana sai su haɗu guri ɗaya, to yarjejeniya ta shiga, sai a yi haka. To in an yi an zo daidai nan ba a zara hannun, ana zuwa daidai nan sai ya ɗaga hannunsa haka, shikenan yarjejeniya ta gama. To komai aka tsaya akai ba gudu ba ja da baya. To Annabi alaihi sai da ya musu haka su gabaki ɗaya 73 ɗin nan, kuma suka yarda cewa in ya tafi Madina za su ba shi kariya. To daga nan ne Annabi alaihi salatu wassalamu kafin a gama da wannan, shi sai na Abbas radiyallahu anhu sai ce dan uwanmu ne kuma yana da kima a gurinmu, idan kuka san in ya koma garinku za ku ba da shi, to ku ban mu ya zauna a cikinmu don yana da kima, muna ba shi kariya gwargwadon iko. In kuma za ku cika shi kenan. Suka ce ai za mu cika. To shine suka yi wannan. A wata wayar a wayansu littattafan sirar aka ce Iblis a ranar sai da ya kururuwa, mutanen Makka sai da suka ji cewa yau an yi masa tsakiyar da ba ruwa, ya shiga uku ya lalace. Annabi alaihi salam ce sai na yi maganin ka. To mutan Makka suka je suka taho a guje, suka zo nan Aqaba, suka sadda mutanen Madina, wani abu kuka kulla a nan? To sa'ad da aka yi wannan hikimar da Annabi alaihi salam ya yi ta cewa kar a tashi mai bacci, sai aka yi sa'a mafi yawan da ba su sani ba suna baccin aka zo aka riska, sai suka yi taran tsaran ba abin da ake je da daddare. To dama shi ne strategy, suka yi taran tsaran mu ba a yi komai ba, ba a ce an yi kaza ba, su mutanen Makka suka haƙura. To shine su mutanen Madina suka juye suka tafiya su Madina ridwanullahi alaihim. To wannan tafiya da suka yi Madina, Annabi alaihi salatu wassalamu to fa sai maganar yanda za a abin nan ɗin mutane masu hijira, yanda za a tsara a tafi. To a nan gurin shine wanda za mu yi magana a kan shiri da aka yi. Wancan mubaya'a da aka yi shimfiɗa ce, to sai shiri da za a yi. Shiri iri biyu ne, akwai shiri na mutane, akwai kuma shiri na inda za a je. To shi shiri na mutane su ne sahabbai ridwanullahi alaihim. Akwai matakai. Na farko tarbiyya ta imani, wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ba su imanin mai ƙarfi ne, ya shiga jikinsu, ya shiga jininsu da tsoka, ruwa da iska ba za su iya kankare wannan abun ba, sun samu wannan. Sannan na biyu, irin zaluncin da Makka suka yi da uzurawa da uquba da suka dinga yi ba sani ba sabo, sun ce ba maganar zumunci, ba maganar wani ya taɓa maka wani alheri, ko menene sun ajiye shi gefe ɗaya. To sai su sahabbai Annabi alaihi salam suka samu yaƙini a zukatansu cewa to rayuwa a tsakanin kafiran nan ta lumana ba za ta taɓa samuwa ba. To sun gamsu cewa ya kamata a ce su samu wani guri wanda za su je su samu su yi addininsu cikin kwanciyar hankali da yalwa. Sannan na uku, Ƙur'ani shine yake ta iza musu wuta, yake ta hura musu wato garwashi na imaninsu, Ƙur'ani yake ta yi. Ƙur'ani yana sauka, ya saukar da Suratul Kahfi, ko Suratul Kahfi ta sauka. Wannan Suratul Kahfi ta sauka tana nuna wa sahabbai ridwanullahi alaihim irin yadda ake sadaukar da kai. Wayannan bayan Allah sun rabu da dangi, sun rabu da kowa, sun tafi kogo sai da suka yi shekara 309 a ciki. To an yi musu ƙaimi. Ga Suratu Yusuf wadda ta sauka, ita ma tana ta faɗar irin yadda aka yi da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalamu har izuwa lokacin da Allah ya haɗa shi da ‘yan uwansa kuma mahaifansa suka zo. To wannan sura na Ƙur'ani sun yi taiwa sahabbai Annabi alaihi salatu wassalamu ƙaimi. Sannan kuma an sa musu abubuwa guda takwas a tafin sikeli, an kuma sa musu uku a tafin sikeli. Wanda Ƙur'ani yake gaya mana qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum har izuwa wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Ga iyaye, ga 'ya'ya, ga 'yan uwa, ga mata, ga na aure, ga dangi, ga jama'a, ga dukiya, ga hanyar samun dukiya, ga kuma mahaifa. Allah ce ka sa su a tafin sikeli su takwas. Kuma ga musulunci, ai ga Allah subhanahu wa ta'ala sansa, ga san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga san musulunci, yi jihadi saboda shi, Idan takwas suka rinjayi uku, to mutum fasiki ne. So sai ukun sun rinjayi takwas ɗin. To don haka sahabbai suka samu ƙarfin gwiwa, Ƙur'ani ya ƙarfafa musu gwiwa kan yin hijira. To ba samu taraddadi ba, suka dinga tafiya suna barin dukiyarsu. Akwai mai shekara 80 ma, tafiya kilomita 420 haka suka dinga yin ta a ƙasa ba tare da abin hawa ba. Mazansu da matansu, mazansu da matansu, haka aka yi ta yi. Wa'yansu dukiyar za su bari komin yawanta, su haƙura su tafiyarsu, kamar irin su Suhaibur Rumi radiyallahu anhu. Shi dukiyar gabaki ɗaya da rijiyoyin kuɗin gaba ɗaya nuna musu suka ɗiba, shi ya tafi ya tafi Madina. To don haka wannan shine shirin da aka yi wa su masu yin hijira ridwanullahi alaihim. To sai kuma inda za a yi hijira ɗin, ba haka kurin da ka aka yi hijira ba. Annabi alaihi salamu inda yake so ya je hijira sai yana da waɗansu siffofi wanda in suka cika nan ake so a je, za a samu biyan buƙatar abin da ake so. Annabi alaihi ya kalli Ɗa'ifa, nan ya fara zuwa da farko. Da ya je ba su karɓe shi hannu biyu ba, ya dawo. Kuma da aka sake duba ita Ɗa'ifa ba ta cika siffofin da ake so ba. Amma Madina ta cika siffofin da ake so. Don haka yi mubaya'a da mutanen Madina akan zai koma Madina. To ita Madina abu na farko da take da shi wanda Ɗa'ifan ma tana da irinsa, ita Madina guri ne wanda yake na noma. Ana nome-nome. Saboda haka idan aka yi hijira aka koma, masu hijira za su bar dukiyarsu, bar dangin su komai, in suka je za su samu aikin yi. Abubuwan da za su dinga yi na ƙodago a nan gurin, to za su samu abin yi. Kuma za su samu abinci, a ƙarshe za su samu jari, ƙarshe su ma wataƙila su samu gonaki da za su dinga amfani da su. Wannan shine siffar Madina ta farko wadda take da shi, wadda ita ma Ɗa'ifa tana da irinsa, amma ita Madina ita ce take da abu sosai. Sannan siffa ta biyu da Annabi alaihi salam yake so ita ce a samu mutanen garin wato jarumai ne, sannan masu ba da gudunmawa ba maƙiwata ba, sannan wanda suke da gogewa ta yaƙi. To sai aka samu su mutanen Ɗa'ifa ba su da wannan, amma mutanen Madina suna da wannan. Saboda haka ko ƙaƙa ka motsa su, mutanen Madina za su gaya maka yaƙi ne. Har ran da aka ce musu ga Annabi alaihi salam ya fito daga bakin Yahudi suka ji rana a tsaka. Ba wanda ya fito daga gidansa ya tara Annabi alaihi face sai da ya ɗauko takobi. Duk gaba ɗayansu suka sa shi a gaba, ko da wani ƙalubale zai taso to za su iya tunkararsa. Daman mayaƙa ne. Yasa da aka je Badar haka suka yi masa, suburun indal harbi, sudukun indal liqa. To ya so a samu gari mai wannan, su ne siffar Madina ta biyu. Mayaƙa ne mutanen garin, ko masu ƙarfin hali ne, masu ɗaukan abin hannu su bayar. To abu na uku, ya zaɓi Madina don ta zama wato wata mahaɗa ta 'yan kasuwa, mahaɗa ta fatake. Duk ƙasashe in za a tafi Sham, a tafi irin su Makka, ta nan ake bi ta Madina, kowa ta nan zai bi. Saboda haka idan Annabi alaihi salam ya koma can, Madina wayayyen gari ne, sannan fatake suna zuwa daga guri-guri. Idan musulunci ya shiga garin Madina, to zai saurin yaɗuwa a faɗin duniya, domin fatake za su dinga ɗauka su ji su tafi garinsu, to nan da nan musulunci zai yaɗu ko'ina. Saboda haka Annabi alaihi ya fahimci Madina tana da wannan, shi yasa ya zaɓe ta. Sannan ta fuskar yaƙi kuma strategy, Annabi alaihi salam ya lura cewa Madina tana da kariya ta fuska uku. Akwai ɗaya fuskar tana da harra, wato duwatsu ne masu kamar girman kan mutum ƙonannu haka gurin gurin, tafiya a ƙasa ko da jan ciki ko da rarrafe ko da doki ko da raƙumi tana da wahala a nan, hamada ce ta duwatsu. To Madina ta fuska biyu tana da wannan. Ɗaya fuskar kuma gonakin dabino ne da gidaje, fuska ɗaya ce kawai za a iya fuskanto ta. Shi yasa lokacin da aka zo ga Ghazwatul Ahzab, iya wannan fuskar kawai aka yi wa. Kuma ka gane da harkar yaƙi, to Madina ba a iya kawo mata hari cikin sauƙi a samu nasara a kanta ba. Don haka Madina tana da wannan tsarin da Annabi alaihi salatu wassalam ya sa ya zaɓe ta. Sannan abu na biyar, Da Madina take da shi shine tana kan tafarkin 'yan kasuwa. Duk Larabawan Maka idan za su tafi daga Maka zuwa Sham, dole ta Madina suke bi. To a nan gurin daular da zai kafa alayhi salamu za ta samu damar sa ido na kaiwa da komowa Qurayshawa. Sannan kuma za ta ga lokacin da ya kamata sa musu takunkumin tattalin arziki ta karya su. To shi sa Annabi alaihi salam ya zaɓi Madina a wannan lokacin. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu ya zaɓi cewa sahabbansa su fara hijira kafin shi, saboda mai saboda ya ba su kariya. Idan Annabi alaihi salam ya fara tafiya ya je Madina, sahabbai suna nan, to mutanen Makka za su iya yin fushi duk su kashe su, ko kuma su kama su su mai da su garkuwa, su ce da Annabi su ba za su sake su ba sai ya dawo. In ya dawo kuma shi sai ya zama shi za a riƙe. Saboda haka sai ce su fara tafiya. Shine strategy ne wannan na yaƙi da kuma yanda ake iya samun nasara. Suka tafi dai shi a kansa ake, to shi yana nan. Su kuma sai da ya tabbatar da sun tafi, sannan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba shi izini cewa to ya tafi Madina ɗin. Annabi alaihi salatu wassalam ya shirya tafiya Madina. To wajen tafiya Madinan nan an yi mata shiri shi ma. An tsara mutanen da za su san tafiyar ma. Waɗanda suka san wannan hijira ta Annabi alaihi salamu shine sai na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Da Annabi alaihi ya bashi bargonsa, ya bashi shimfiɗa, ya tattaro dukkan ajiye-ajiyen mutanen Makka. Domin mutanen Makka duk abin da suke da shi mai tsada, mai muhimmanci suke gudun salwantarsa, duk da balahirar da ake, Annabi alaihi salam suke baya ajiye musu. Sai zaune sai na Ali radiyallahu anhu ce ka zauna kar ka tafi sai ka danƙa kowace dukiya hannun mai ita, to sannan ka biyo ni. Saboda haka shi ya san abin da ake ciki. To sai na Abubakar radiyallahu anhu, shi kuma Nana Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi alaihi salam yana ziyarar gidansu wato lokatai biyu, ko ya je da safe ko ya je bayan rana ta faɗi. Sannan kawai sai ta ga ya shigo gidan da rana fatsar-fatsar. Sai na Abubakar da Annabi alaihi salam ya sallama shigo ce to akwai dai wani abu. Sai ya ce masa an min izini na yin hijira. Sai ce a suhubata ya Rasulallah, ina son ka yadda na zama abokin tafiya ka ya ma'aikin Allah. Sai ce masa as-suhubata, na yadda. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce tunda take ba taɓa sanin farin ciki yana sa kuka ba sai ran nan. Sai mahaifinta ya fashe da kuka. Amma kafin a zo ga nan sai da ya ce masa duk wanda yake kusa ka fita da shi, daga ni sai kai. Sai ce masa ai ba kowa. Sai wa'annan Nana Asma'u radiyallahu anha da Nana Aisha. Sai ce to shikenan ba su. To a gabansa aka yi wannan. Sai ce to ya Rasulullah, daman na tanadi raƙuma guda biyu wanda za mu hau. An tanadi Abdullahi bin Urayqi ɗin Laisi, shi wani jogurafa ne, ya san kan tafiya a cikin sahara da duwatsu. Dan masana sun ce in ana wuce jogurafa ma ya wuce haka shi. In ana tafiya in guri hargitse aka kasa gane gabar da yamma, kudu da arewa, in duk dutsen da ya tsaya ya kalla sai ya fidda gabar da yamma, kudu da arewa. In akwai itaciya sai ya fitar, in babu zai zintsi ƙasar kawai in ya sansana zai ce nan ne gabar, nan ne yamma, nan ne kudu, nan arewa. Kuma lokacin kafiri ne shi, amma za a yi tafiya mai muhimmanci kuma Annabi zai ɗauke shi. Ya ce za ka riƙe amana, lokacin duniya ta mutane ce, akan manufa ake rawa ba akan maslaha ba, kuma ga abin da za mu baka. Sai ce ya yadda. Ce to ga su wayannan ka ajiye su, za mu je mu shiga kogo, in mun gama lokaci sai ka fito, sai ka zo da su, sai ka ɗauke mu. Aka yi wannan. Sannan Nana Asma'u radiyallahu anha ta san abin da ake ciki, Nana Aisha radiyallahu anha ta san abin da ake ciki. Sannan Amir ibn Fuhaira shi bawa ne na ɗan uwan na Aisha wanda suke uwa ɗaya. An yi masa azaba, sai na Umar, sai na Abubakar ya siye shi kuma ya yanta shi, ya zama maula ɗinsa, bararrensa ne. Sai shi, sai Abdullahi ɗan Abubakar radiyallahu anhu shi ma ya sani. To da aka tashi sai aka zaɓi ɓadda bami, aka ɓadda sawu. Annabi alaihi salatu wassalamu da zai fita, kafin wannan da aka ji cewa duk mutanen Mutanen Annabi sai sun fita sun koma Madina. Sai Laraba suka haɗu na Maka a Darin Nadwa. Aka shawarta ya za a bullo wa lamarin Annabi alaihi salam. Wani suka ba da shawarar cewa a ɗau Annabi alaihi salatu wassalam a ɗora shi a raƙumi, a kora shi ya tafi Sahara, wataƙila ya bushe a can. Sai wani suka ce wannan ba ra'ayi ba ne, Abu Jahal ya ce wannan ba ra'ayi ba ne. Domin yana da hazaƙa, in ya tafi yana tafiya duk inda ya gamu da waɗansu suka kwance shi to za su bi shi. Sai suka ce to mu saka shi a ɗaki, mu toshe ƙofar, mu bar masa taga, sai da dinga miƙa masa abinci. Sai to mutanensa da suka tafi Madinan nan za su yi ƙarfi su dawo su yaƙe ku su fidda shi. Sai to me abin yi? Sai ce abin da nake so a tattara dukkanin ƙabilun Ƙuraishawa gabaki ɗayansu, kowace ƙabila ta kawo saurayi ɗaya miji ƙarfi ta ba shi takobi, in Annabi alaihi salam ya fito daga gida su caccaɓa masa. Idan suka raba shi da ransa to bayan da za a ɗauki fansa akan dukkan Ƙuraishawa, sai dai a biya diya ce, ko shi kaɗai zai bugi ƙirji ya biya. To a nan sai suka ce wannan ra'ayin yayi, ra'ayin manya ne. To a nan ne aka shirya aka zo ƙofar gidan Annabi alaihi salam suka kwankwanta. Annabi alaihi ya fito, Allah ya makantar da su, yana karanta Yasin wal Qur'anil Hakimi, ya ɗebi ƙasa duk ya zuba musu, ya wuce gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu suka tafi. In sun leƙa da ta da suka farka, sun leƙa ta taga ko ta wato kafar ƙyaure, sai su ga mutum sun ɗauka Annabi ne alaihi salam. Sai da gari ya waye rana ta taɓa su, da suka ga duk ƙasa a kan suka tashi, da suka ga sai na Ali ne radiyallahu anhu. To daga nan fa suka bazama, aka ce wanda duk ya zo da Annabi alaihi salam da rai ko ba rai za a ba shi taguwa guda 100. Wanda ya zo da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da rai ko ba rai za a ba shi taguwa 100. To sannan Annabi alaihi salam ya je ya shiga cikin wannan kogo na Sauru. Tsakaninsa da garin Makka ko daga Ka'aba kilomita 5 ne. Hanyar da za a bi Madina daman arewa za a yi. To shi ko sai ya bi nan saboda ɓadda bami ko ɓadda sawu, sai suka shiga wannan kogon. Amma an ce lokacin da za a shiga kogon dutsen yana da tudu sosai. Annabi sai na Abubakar radiyallahu anhu ana zuwa za a hau dutsen sai ya ankara Annabi alaihi salam ƙafarsa ba takalmi. Sai ce to ba ko za ka hau dutse da ƙafarka ba takalmi ba. Shine sai shirya sai ya ɗora sai ya goya shi radiyallahu anhu, sai ya hau da shi. Da yau sai sauke shi a bakin kogon, sai ya ce da shi, ya Rasulullahi dakata zan shiga hatta astabri algara, zan shiga in je in clearance in tabbatar da lafiyar kogon nan. Ya shiga ya duba ya share ya share da inda ya ga wata kafa ya toshe ta. Ya sake fitowa ya ce Rasulullah zan sake koma in sake dubawa. Ya sake komawa sai ya ga akwai ƙofa guda biyu. To ba abin da zai toshe, sai ce a shigo. Da aka shigo sai ƙafafuwansa ya sa ya toshe. A wannan hadisa ce kunama ta harbe shi, wadda Annabi sai ya shafa masa gurin abin ya warke. To a wannan lokacin da ake yin haka, ita na Asma'u ‘yar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ta tanadar musu salka ta ruwa, ta tanadar musu koriyo wanda ake zuba ɗan dabino a ciki, sannan ta tanadar musu abu mai kama da tabarma ta ba su. Sannan ta ɗauko dutse, ta ɗauko jaka ta cika ta da tsakonkwani sai ta ɗora a kan taga. Saboda mahaifinsa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu Abi Quhafata ya daina gani, dan zai zo ya tambaya. Sai ku gashi ya zo ya ce mahaifin naki sun fita shi da abokin nasa ko? To in ce ku da ya bar muku wani abu, dan abin da nake tsammani zai kwashe duk abin da ya mallaka ya tafi da shi. Sai ta ce ya bar mana wani abu, kawo hannunka. Sai ta je da shi kan taga, sai ta ɗora masa akan wannan jaka ta tsakon kwani, ya taɓa ya ji kwasar kwasar. Sai ce a lallai ya bar muku abu mai yawa. Sai hankalinsa ya kwanta. Ta kuma tana zaune a nan. Abu Jahal suka shigo fagan fagan, yaya ina mahaifinki? Ta ce ni ban san inda ya ba. Ya ce zabga mata mari sai da ɗan kunnen ta ya fita. Ce ba shi da mutunci, mutum ne wanda yake mai tsauri. Suka fita. Nan aka dinga tafiya, a shiga a fita, a shiga a fita, a shiga a fita. To shi Abdullahi yana ɗauko labarin duk da garin Makka yake ciki da duk matakan da aka ɗauka. Zai zo cikin dare Sai ya gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan a tatsi nono sai a basu. Sannan sai ya fito, sai ya dawo garin Makka, kamar a garin Makka ya kwana. Shi kuma Amir ɗan Fuhaira sai ya zo da dabbobi, sai ya bi ta gurin, sai ya ɓadda sawu. Sai da aka kwana 3 na yin wannan. To da kwana 3 ta cika, an ƙura ta lafa, to sai suka fito. Da suka fito, maimakon su yi arewa, dama Madina arewa za a yi. To kawai sai suka yi kudu, saboda ɓadda sawu suka yi kudu, suna bi, suna bi, suna bi. A ƙarshe sai suka bi ta Hudaybiya, ita ce tsohuwar hanyar Makka da in an taho daga Jidda tana ake, sai suka bi ta nan. Suna bi, suna bi, suna bi, suna bi ta nan. To har suka je wani guri da suke kiransa Baɗaha'u Quraish, nan ma suka wuce. Sannan suka sake dawowa, ana tafiya, ana tafiya, suka je Wadi Fadima. Shin an ce wadi, wato guri ne mai faɗi tsakanin duwatsu, ko ya zama a shimfiɗe ƙasar take ko kuma duwatsu ne a gurin. To sannan suka ci gaba da tafiya alaihi salatu wassalamu a wannan. To Annabi alaihi salamu wannan tafiyar da suka yi ba fa tafiya ce a miƙe irin wadda muka sani ba ɗoɗar. Akwai abin da ake kiransa harra, shine hamadar duwatsu. Kowanne kamar girman kan mutum yake, ƙonannu ne, shimfiɗaɗɗu, sai a yi tafiya kilomita 2 a kansu. Tafiya a ƙafa tana da wahala, a rarrafe tana da wahala, jan ciki tana da wahala, tafiyar doki ko raƙumi tana da wahala. To irin wannan suka yi. Sannan wani gurin ana kiransa madalaji. Madalaja. Madalaja shine a samu hanya tsakanin dutse da dutse, ƙunƙuntar hanya wanda mutum biyu ba za su iya jiruwa su tafi ba. Wani gurin ta nan suke bi. Shi Amir Abdullahi ɗan Uraiƙi ɗan Laisi ya san irin wayannan, sai ya bi da su ta nan, ta cikin nan aka bi. Wani gurin kuma aka bi raƙumi ma sai su uto ya faɗo ya mutu. Haka Annabi alaihi da Sayyidina Abubakar suka dinga tafiya cikin wannan. A shiga wannan wadi, wani wadin za a yi tafiya ta kamar rabin awa a cikinsa ana tafiya. Sannan dukkan saniyar da suka dinga bi, wata saniyar ita kanta tudunta yana kaiwa mita 200, amma haka za su haura sannan kuma su sauka. In aka je wata saniyar haka za a hau sannan a sauka. In an je wata saniyar haka za a hau a sauka. Wani gurin kuma a tadda wato kusbanin minar rimal, wato ƙasa ce rairayi gashi na bululu wanda ƙafar doki take nutsewa, ƙafar ɗan adam take nutsewa, ruwa ya ƙare. Sun je wani guri suka sami rijiya, suka sha ruwa, suka kuma tanadi wani. To rana ta yi rana, akwai wani dutse a hanyar yana da kamar rumfa, kamar tsara shi aka yi. Komin tsawonka in ka je ba za ka iya, kanka ba zai taɓa shi ba. Sai na Abubakar radiyallahu anhu ya kai Annabi gurin alaihi ce zafin rana, rana ba ta zuwa nan gurin, ya share gurin ya ce zauna, zan je in bincika ko za a samu abin da za ka sha. Dama ya tafi da wata 'yar kwatanniya. Da ana tafiya sai ya ga wani mai kiwo, sai ce masa, mai kiwo, suwa dabbobin suwa? Sai ce na wani mutumin Makka ne. Shin za a iya samun nono? Sai ce zan iya. Sai ce to zo ka tatsar mana, amma da sharaɗi. Na farko sai ka yi ƙoƙari ka tabbatar ka gyara hantsar tinke da za ka tatsa wadda gashi ba zai shiga cikin nonon ba. Sannan sai ka wanke ta, ƙasar da take kwantawa a ƙasa da take jikin wannan hantsar ba za ta shiga cikin nonon ba, sai ka yi min wannan. Duk sai da ya yi tukunna, saboda Annabi zai ba alaihi salam. Aka tatso ya tats, sai ya zo ya tadda Annabi sai na bacci, sai ya shiru ya zauna. Sai da Annabi sai ya farka, shikenan sai ya ce masa, ya Rasulullahi ga nono. Sai ya karɓa, ya bismillah ya sha. Ya ce alam ya inir rahil, lokacin tafiya bai ba? Sai ce bala. Sai ce to tashi mu tafi. Sai suka tafi, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, suka je wani gari, a nan ne ya tsaya. Yake cewa ba dan an fidda ni daga Makka ba da ban fita ba. To sai Allah ya saukar masa da innal ladzi farada alaykal qur'ana laradduka ila ma'ad. Wanda ya saukar maka da Qur'ani sai ya dada kai mahaifarka. Suka yi gaba. To a nan ne alayhi salatu wassalamu a hanya sai ya gamu da wani bawan Allah. Sai ce masa, Sai taguwar sai na Abubakar ta kasa. Ɗaya daga ciki sai ta kasa. Sai na Abubakar ya ce to, ya haɗu da wani mutum sunansa Abbas. Sai ce maza je ka gaya wa ubangidanka cewa ni ne a nan gurin, ya ba da raƙumi ya kuma ba da abin da muke buƙata ka ba mu. To shine sai ya zo ya gaya masa, sai ce je ka ka ba su kuma ka zauna tare da su sai lokacin da suka ce ka koma gida. To shine suka tafi da wannan har zuwa inda Annabi alaihi ya gamsu da shi, ce to shikenan koma, amma sai kai mana sharaɗi, taguwan nan za ka danƙa ta hannun mai ita. Ya ce yayi, ya ce je ka. To ana wannan cikin wannan saniya da ake hawa ana sauka, ana hawa ana sauka, wanda Annabi alaihi sai da ya rauni a hannu yana jini, sai ce masa hannu ba komai ba ne kai, wannan raunin a saboda Allah na yi shi, na gode Allah. So shikenan sai suka haɗu da wani, ya ce masa wa, sai ce masa ku su waye? Sai ce masa ni ne Muhammadu ibn Abdullahi Rasulullahi. Sai ya bashi musulunci, dama yana ta kira zuwa ga addini. Sai ya karɓa. Da ya kalmar shahada sai Annabi alaihi salam ya ce masmuka, ya sunanka? Sai ce Buraida. Sai kalli sai na Abubakar ya ce baru da amurna, al'amarinmu ya yi samu sanyi, duk zafin nan zai sauka saboda fa'ali ne, kyakkyawan fata. Sai ce min man, daga wace ƙabila kake? Ya ce min Aslam. Sai ce salimna, mun kuɓuta, sai mun je Madina lafiya. To sai Buraida ya ce ya Rasulullah, ba za ka shiga Madina ba haka, zan ɗauko bargona in yanka shi, in samo itace in naɗa tuta, da tuta za ka shiga a mazaunin ka ci nasara. To shine ya ɗauko rigar ya yanka ta ya tsara ya ba su, Amir ɗan Fuhaira ya karɓa. To suka tafi. To ana wannan ne kuma, to sai kuma aka je gidan, aka je wato Bani Khuza'a, a wurin ana kiransa Wadi Qudayd. A nan haimar Ummi Ma'abadin take radiyallahu anha. To a nan ya haɗu da ita alaihi salatu wassalamu. Daman tana da abin da ke kiransa istiraha, gurin hutawar baƙi da kuma karɓar abinci. Haka suke a dokar daji. Ita tana da haima guda biyu, ɗaya ta kwanansu, ɗaya kuma wanda ake saukar baƙi. To sai suka biya ta gurin. Annabi alaihi salamu ya tambaye ta, tana zaune da sandarta, an ce daman babbar mace ce haka, ta ba yarinya ba, tana iya hulɗa da mutane. Suka tadda ita a zaune, suka yi mata sallama, ta ce nono muke so da kuma nama. Dama tana tana nama, sai ta ce duk babu. To sai Annabi alaihi salam ya duba sai ya ga wata akuya zaga a rama. Sai ya ce tunda babu waccan fa? Sai ta ce ai ba ta da lafiya, kuma ga fari ya faɗa mata, ba ta iya komai ba. Sai ya ce za ki bani dama na tatsa? To sai Allah ya ƙaddara ita na Ummi Ma'abadin mai kyan kai ce, inda ba mai kyan kai ba ce da ba za ta yi nasara ba. Sai ta ce masa bi abi anta wa ummi, in ra'aita biha halban fa halibha, zan fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata, in ka ga za ka tatse ta ka tatsa. Sai ya ɗauko ta alaihi yana shafa bayanta, sai ta miƙe sanɓal, ya taɓa hantsarta sai ta cika, ita da kanta ta buɗe ƙafafuwanta. Shi ne Annabi sai ce kawo ƙwarya. Da ta kawo ƙwarya, to sai ya zage hannun rigarsa haka, daman ya iya, sai ya zage hannunsa, ya zage, ya zage ma Ummu Ma'abadin sai ta tut, tana ganin abin da ba taɓa tsammanin Allah ya taɓa halitta irin wannan ba. Sai ta ƙare masa kallo alaihi salamu. To da ya sa sai bismillah, da ya haka tsu ɗaya, tsu biyu, tsu uku, sai ƙwarya ta cika. Da ƙwarya ta cika sai ce da ita sha. Sai Ummu Ma'abadin ta sha. Sai ce sai na Abubakar ya sha, radiyallahu ya sha, Amir ɗan Fuhaira ya sha, duk sai da suka sha. Sannan Annabi alaihi salam shi kuma sai ya sha. Da ya sha sai sake ba su, ya ce ku ƙara sha. Sannan suka ƙara sha. Sai ce ka sake ɗauko masaki kuma. To nan kuma sai da ya yi tatsa so 37. In ka haɗa da uku nawa kenan? To ka haɗa da uku 40 kenan. 37 ya yi wannan ta al'ada, waccan daman ta mu'jiza yi, idan ya nuna mata ta mai da hankali ta ga waye.
Ya tsot haka biyu uku, ƙwarya ta cika, sai suka ga kumfa yana tashi kamar sweet kamfo, kuma ba su suka sha. To sannan ya wannan sai ce wannan kuma ki ajiye kwa ya amfani da shi. To nan na Ummu Abadin ta kalle shi tsaf, ta ƙare masa kallo da kyan jiki da komai. To abin da ya sa Annabi alaihi salamu da ya mata wannan ya ce ta sha, na farko don ya saka alheri da alheri, tunda ta ba shi dama isa ta akuyan nan, to sai ce ta fara sha. Na biyu don ya kawar mata da shakku, kar ta ɗauka rufa'i da aka yi ba nonon ta sani ba ne, haka ba ta ta sha ta ji. Sannan na uku ya gaya take sha don a yi mata gyara inda an za a sha wani abu ga yanda ake sha. To ta ga wannan, ya ga wannan alaihi salamu, to ya sha sai ta gani, sannan sauran suka gani, dama su sun sani. To Annabi alaihi salamu dai ya shiga gidan tun kamar misalin 11 rana, amma bai bar gidan ba sai misalin ƙarfe 5. Nana Ummu Ma'abadin ta ga abubuwa iri-iri, ta ga ƙira jikinsa alaihi salamu, sannan kuma ta ji maganarsa alaihi salamu, ta ga yadda sahabbai radiyallahu alaihim suke masa, sannan ta ga albarkarsa, tatsa uku i cika ƙwarya suka sha duk gaba ɗaya. Sannan ya zo ya guda 37 ta cika ƙaton masaki, ya ce a ɗiba, ya ga yadda akuya kuma ta dawo, sannan kuma ya yi bacci ta gani. A nan har sai da ta katsi wani abu daga cikin guminsa alaihi salatu wassalam, sannan kuma ya alola ta gani. Shi yasa an ce a sahabbai mata in banda matan Annabi alaihi salamu ba wadda ta fi na Ummu Ma'abadin naƙaltar alolar Annabi alaihi salam, saboda a tsaf cikin kwanciyar hankali ta kalle shi sosai, ta ga yanda i alaihi salatu wassalam. An ce a taƙaice ta koyi abubuwa daga Annabi alaihi salam sun kai wajen 70 a wannan lokaci. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu ya bar gidanta kuma suka yi gaba. Bayan sun tafi mijin ya dawo yana koro dabbobinsa ƙanjamammu, suna tafiya suna gauraya hanya. Sai ya ga nono fal, ya ce wannan fa? Sai ta ce wani mutum ne mai albarka ya zo nan gidan, shi ne ka ce ga yamun shi, ya siffata shi tsaf, sai ce wannan ba ƙuraishen nan ne da ƙuraisha suka zuba kuɗi akan a samo shi. Shikenan sai ce in Allah ya bani dama zan je in riske shi. Annabi sai ya tafi nan ma su shiga wannan harra su fita, su hau wannan saniya su sauka, su shiga wannan wadi su fita. Ana tafiya ana tafiya, sai shi Abdullahi ibn Urayqi ɗin Laisi kawai sai ɓatan kai duk da ƙwarewarsa, kawai kiciɓis sai suka gansa akan tafarkin fataki wanda ba a so daman a yi. To abin da ba a son kuma sai tabbata. Shikenan sai wani igansu sun je Bani Mudlij, sunan gurin kabila Bani Mudlij, sai suka gansu a nan. Sai ya dawo da sauri sai ya ga Suraqata ɗan Malik, ya ce wannan Qurayshawan da aka zuba gasa aka ba da kuɗi a kansu, na ga alamar su ne. Shi wallahi bayan da zai kawai kan ya takubuce masa, sai ya samu kansa ana. Sai ya gaya masa, sai shi Suraqatu da ya fahimci su ne, ya ce kai zance kake yi kurin, ba su ba ne, mutanenmu ne za su yi tafiya. Sai da ya jefa masa shakku ya fita da tunanin wannan, shi sai ya zara jiki, sai ce da bai wasa ɗaura mun sindi, sai fita ta baya saboda kada wani ya tarayya da shi a raƙumi 100 ɗin nan. Sai ya doshi sa Annabi alaihi salam. Da yana da kyaure guda biyu a cikin kwarinsa, ɗaya a jikinsa akwai nahani rabbi an af'ala, ɗaya kuma akwai amarani rabbi an af'ala. In ya kaɗa sai ya sa hannu sai ya ɗauko, sai ya ga nahani rabbi ba zai yi ba, sai ya sake ɗaura ɗamara, sai abu ya ƙi, sai dokinsa sai ya nitse, ƙafafunsa na gaba su nitse, sai ya sauka sai ya zaro ta ita godiyar tasa. In ya zaro ta sai ta sake tafiya, sai ta sake nitsewa. To a ƙarshe dai ya ce sai da ya kusa yana jin maganar Annabi alaihi salam, na ce sana Abubakar la tahzan inna Allaha ma'ana. To sai ya ga wani hayaki ya fito gaba ɗaya ya rufe janibin Annabi alaihi sai ce to daga nan sai na san wannan bawan Allah al'amarinsa sai ya dire inda yake so, kuma ya samu kariya, ba makaluki na zai yi masa wani abu. Sai ce to na son ka bani amana. Sai Annabi alaihi salam ya ce na baka. Sai ce to a rubuta, kira Damiru ɗan Fuhaira, ka samu jarid da dabino zarba aka rubuta masa. Sai ya ce to ga guziri zan baku da wa'insu kayayyaki. Sai Annabi alaihi ce masa a'a, Muna buƙatar ka kama guda ɗaya ka bakatar da mutane a daina bin sawunmu. Sai ce wannan an gama. Ɗazu ya zo kamu kuma sai gashi ya zama shine mai gadi. Yana kora jama'a kakkuyi kakkuyi. Ashe shi Suraƙatu Allah ya ƙaddara mai arziki ne, shi isa aka yi wannan ɓatan kan. Da ba a yi ba ba zai gani ba. Sai ya samu musulunci ya koma garinsu. Annabi alaihi salamu ya ci gaba da tafiya. To a nan kuma ana tafiya sai sake haɗuwa da waɗansu 'yan fashi guda biyu. Ana ce da su muhanani, wulakantattu guda biyu, takaddarai ne na inna naha. Suka gano su Annabi alaihi suka ga cewa nama ya samu, suka zaburo suka taho. Suna zuwa Annabi alaihi salam sai musu bijiran musu musulunci, gashi gashi ne Muhammadu dan Abdullahi Rasulullahi, sai suka musulunta. Sai suka musulunta, sai ce sunanku? Sai suka ce muhanani. Sai ce na canja muku suna, sunanku mukwaramani, ababen girmamawa guda biyu. To sai sunan su ya zama haka, nan ma ya basu. To shi Buraidatun nan da ya musulunta a wannan lokacin, shi ma tare da ƙabilarsa, gida masu gida masu mutane guda 80 ne suka musulunta. Yana tafiya ne alaihi salam, yana hijira ko yana kira ga addini. To wannan suka musulunta, sannan shi ma wa'annan muhananin da suka zama kwaramani suka musulunta. To an yi gaba sai kuma suka haɗu da Az-Zubair ibn al-Awwami radiyallahu anhu, ya da daga Sham da ayari na fatake. A nan ne ya ga cewa Annabi alaihi salamu sun sha wahala, sai ya ɗauki riguna ya ba su. Sun sake gaba sai suka sake haɗuwa da Dalhat ibn Ubaidillah, dan duk suna cikin al-asharatul mubashshirun bil jannati. Su ma ya kawo kayayyaki ya sake ba wa Annabi alaihi salam, suna Abubakar radiyallahu anhu. To suka ci gaba da tafiya, a taka, a je nan, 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 a tashi. Allah ya taimaka har suka je Wadi Rima, shine kusa da Madina. Daga Wadi Rima sai suka je Wadil Aqiq, wanda an ce Wadin Mubarakun. Daga Wadil Aqiq ɗin kuma sai Allah maɗaukin sarki sai ya kai su Quba. Dama ta nan za su bi, sai ya sauka aka karkace, saboda Quba tana da cin ahlil aliya, tudu ne, saboda fatan alheri kamar yadda guna yake da tudu, Allah ya ɗaukaka addinin musulunci. Shine Annabi alaihi salamu a nan Quba ya fara sauka a nan Banu Unayf, ya kwana ɗaya, da sannan sai ya ƙara so Quba. Da ya zo Quba kuma akwai ƙabilar Quba ɗin ana kiransu Banu Amr bin Auf. Shugabansu su ne Kulsum bin al-Hidimi. Annabi alaihi salamu sai ya sauka a gidan Kulsum ibn al-Hidimi, aka ba Annabi sai mu ɗaki aka ce ya zauna. Sai na Abubakar kuma radiyallahu anhu sai aka kai shi gidan wani, shi kuma gwauro ne, sai aka ce shi kuma ya sauka a nan. To sai kuma Sa'ad ibn Haisama radiyallahu anhu sai ya ba da mirbadu nasa inda ake kauɗar dabino, sai ce Annabi alaihi salam ya dinga zama a nan saboda baƙi suna zuwa su yi masa sannu da zuwa. To Annabi alaihi salamu ya samu ya zauna, sai na Abubakar yana damarsa, sai na Amir ibn Fuhaira yana hagunsa. To jama'a suna ta zuwa, amma sai aka kasa gane waye Annabi alaihi salam, saboda baya wata shiga da za ta bambanta shi, sai dai wanda ya matsa lamba ya lura ne yake gane zubin halittarsa ba irin ta sauran ba ne. To rana ta yi rana, sai na Abubakar sai ya ɗauki mayafinsa sai ya ɗaga haka, ya ɗaura na ya ɗaura na ya sa hannu ya kare. To sai suka gane wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, baƙi suke zuwa suke masa sannu da zuwa alaihi salatu wassalam. To gurin akwai rijiya ana kiranta Bi'ru Azak. Wannan Annabi sai dinga ya ɗiba ruwa tafin hannunsa haka yana sha. To rijiyar har yanzu dai tana nan, tana kuma da ruwanta, yanzu ana zuwa ana ziyara gurin, ana samun ruwan kuma a sha. To nan kuma Annabi alaihi salam ake masa yar farfajiya, a nan ne yake musu sallah alaihi salatu wassalam, har sai da ya sallah kusan ta kwana 5. To sannan kuma ya ce zai gina masallaci, shine gina masallacin wannan na Quba, wanda ya fara ɗora tubalinsa na farko a fuskar alƙibla. Da ya saka nasa alaihi salamu, sannan sai na Abubakar radiyallahu anhu ya zo ya jingina nasa, sannan sai na Umar radiyallahu anhu ya zo ya jingina nasa, sannan aka ci gaba da gini. Annabi su da kansa yake ɗauko dutsen ya kawo. An ce malaman sira suka ce Dutsen da yake ɗaukowa sai wani suka dinga caye bari za su iya ɗauka, amma duk dutsen da yake ɗauka duk wanda ya zo ba iya ɗaukan dutsen, sai dai sai bashi, sai dai ka ɗau nan wani ya fi ƙarfinka, saboda Allah ya masa ƙarfi alayhi salatu wassalam. To shine aka gina masallacin Quba, aka yi masa rufi da zarba ta dabino. To sannan Annabi alaihi salamu kuma sai Juma'a ta riske shi. Juma'a da ta riske shi, to su wayannan Banu Amr ibn Aufin suna da ƴan uwan da suke ƴan mazazar, ƴaƴan bafanni ne su, ko Banu Salim ibn Auf. Annabi alaihi ya sauka gidan waɗannan, ya yi kwanaki har ya gina masallaci. To wayannan an fa cinye su a lissafi, tarihi har abada ba za su riski wayannan ba. To saboda Annabi alaihi salam khuluquhul Qur'an, shi ɗabi'unsa Qur'ani ne alaihi salam, shi ne yake tafiya. To a Qur'ani kuma Allah yana cewa ma tara fi khalqir rahmani min tafawutin, in dai aikin Allah ne ba za ka samu zobewa ba, dai ya zobe dai ya fi ɗaya, daidaituwa ake samu. Saboda haka dai tashi alaihi sai je Banu Salim ibn Auf, sai ya fara yin Juma'a ta farko, su ma sai ya ajiye musu tarihi wanda suka yi kankan kan da wayancan. Shine har yanzu ka je Madina za ka ga masjidil Juma'a yana nan fari tas, sai musu sallah a nan. To da ya sallar huɗubar da bai magana mutanen Makka ba ko ɗaya, ko ya ce mun tsira mun fita mun yi kaza kaza, a'a, sai magana akan kiyama kurin. Yake cewa an mutum kiyama ta tashi zai duba gabansa, zai duba damarsa, sai ga ba zai ga komai ba sai aikin da ya duba hagunsa haka, in ya duba gabansa ko babu abin da zai gani sai wutar jahannama. Sai Annabi alaihi salam ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku nemi kariya ga buran wannan wutar ko da da tsagin dabino ne. Wato ma'ana a dinga yin ayyuka na alkhairi, a dinga sadaka kenan. To ita huɗubar da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi kenan, duk da haka bai riga shiga garin Madina ba alaihi salatu wassalam. To daga nan aka yi shirye-shirye wanda Annabi alaihi salatu wassalam kuma ya doshi garin Madina gabaki ɗaya. Mutanen Madina suka gani, suka fito da takubbansu suna waƙa suna dala albadru alaina min saniyatil wada wajaba shukru alaina ma da alillahi da ayyuhal mab'us fina jita bil amri al muda jita sharrafta al madina marhaban ya khaira da'in. Suna cewa dala albadru alaina, wata daren 14 ya hudo mana, amma daga saniyatil wada, wani guri ne da ake bankwana da baki in suka zo. Wajaba shukur alaina, godiya ta zama wajibi akan ma da alillahi da'in, mai kira ga Ubangiji muddar ya kira. Ayyuhal mab'usu fina, ya koya wannan abun aikowa cikin mu, ji'ita bil amril muda, ka zo da al'amarin da za a yi wa biyayya. Jita sharraftal madina, ka zo ka girmama garinmu, marhaban ya khaira da'in, mara balale mafi alherin wanda suke kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai kowanne ya ce ya Rasulullahi ka zo nan akwai ƙarfi, akwai kariya, akwai mutunci, akwai wadata, ka sauka. Sai ce ku kyara wannan taguwar, to inna ha ma'amura. To suna tafiya suna tafiya sai ta zo guri ta durƙusa, tana durƙusawa sai ce hunal manzil, nan ne gidana. Sai ta sake miƙewa kuma ta yi gaba kaɗan, sai ta je ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari sai ta durƙusa. To shi Abu Ayyub al-Ansari tun da ya ga haka sai ya sauko maza maza tattare kayan Annabi alaihi ya shiga da su gida. Sai ce to ai mutum ma'ar halihi, almar'u ma'ar halihi, tun da gida kayan suna gida to nan za a yi, shi Allah ya zaba. To shine Annabi alaihi salam ya shiga gidan Abu Ayyub al-Ansari da dilanu aka bashi masauki a nan ya sauka alaihi salatu wassalam. Sai bayan kwana uku sai na Ali radiyallahu anhu ya zo, sannan aka tura Zaid ibn Harisa radiyallahu anhu da Abu Rafi wala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka koma Maka, ya bashi tagoyi guda biyu, sannan ya bashi kuɗi dirhami 500, ya ce ka je ka taho da iyali. To shine je ya taho da Nana Fadima radiyallahu anha da kuma Nana Ummu Kulsum radiyallahu anha da Saudatu bintu Zam'a matar Annabi alaihi salatu wassalam da Usamatu dan Zaid radiyallahu anhu, ya ce su taho da su. Sai kuma Abdullahi dan Abubakar ya yabo ƴaƴansa na Abubakar, Nana Aisha radiyallahu anha da Nana Ummu Salam, Nana Asma'u Ya taho da su, aka ƙaraso da su Madina. To abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi kenan har zuwa Madina. To kuma nan gaba sai mai magana akan yadda ya gina masallaci da kuma abubuwan da suke cikin zuwa Madina ɗin, domin a nan musulunci ya canja, ya tashi daga addini kawai tsaura na kira ya koma siyasa, mulki da ƙarfi da kuma magana duniya ta ji. Aka zo da tsari na shari'a, tsari na siyasa, tsari na tattalin arzikin ƙasa, komai ya tsaya. Su wannan shi za mu yi nan gaba mu ga hikimar ta sa sahabbai suka zaɓi hijira ta zama ita ce kalanda ta musulunci, da kuma yanda aka yi aka sami wato constitution na farko a duniya gabaki ɗaya wanda ake haɗa mutane, wato multilinguals, multireligious, wanda za a samu jama'a masu addini daban-daban, ƙabilu daban-daban, su zauna ƙarƙashin inuwa ɗaya a tsara wani abu da za a ba kowa haƙƙinsa ba a shiga na wani ba. To Annabi alaihi salamu ne ya fara yin sa da wannan hijira. Wataƙila nan gaban aka dawo faɗi abin da Ummu Abadin ta yi na siffanta Annabi alaihi salamu, sannan sai in koma wancan da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.